Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Ya 'yan uwa, muna muku barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, a gidan Shehu Bango TV. Kuma muna muku barka da wannan rana ta Litinin, sannan kuma muna muku barka da gajiyar hidimomi da ake ta yi. Ya 'yan uwa, kamar kullum yadda kuka sani, a wannan gida mai tarin albarka, yadda muke ɗauke da tsarabobi da asuraru da laƙunƙuna dai da dai sauransu dai, wanda duk ke bibiyar wannan gida, to ba sai mun ce masa komai ba, shi da kanshi zai ba da labari. To a yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wani sirri domin taimaka ma 'yan uwa. Ya 'yan uwa, wanda duk ya samu wannan sirri ya taimaki 'yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. Saboda taimaka ma juna, wanda bai samu ba ya isar mashi da shi. Sannan kuma wanda bai subscribe ba su yi ƙoƙari su ma su yi subscribe don ganin wasu asrarun da ake ta ƙoƙari a zo da su. Ya 'yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan sirri, sirri ne babba, wanda duk yake so Allah ya ba shi nasara akan maƙiyan shi, mutum ne ko aljani ko abokan gaba da sauransu dai. To wanda duk yake so Allah ya ba shi nasara da rinjaye a kansu, to ya dawwama akan wannan sirri, Allah zai ba shi nasara akan ko ma su waye yake tare da su. Ko su waye, duk ƙiyayyar da suke mai, Allah zai ba shi nasara, Allah kuma zai ba shi rinjaye a kansu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake aikata wannan sirri ya 'yan uwa, wannan abyat guda biyu su ne ake biyawa a kowace rana sau 100. Sannan kuma za ka rubuta wannan hatimi tare da wannan baiti. Za ka rubuta shi, ka sha a kowace rana in sha Allahu har zuwa lokacin da Allah ya baka iko. Sannan shi wannan baiti da kuke gani ana biya shi shine ƙafa 100 kullum. Nasiri na ya Nasiru ya Nasiru faqarha aduwi innaka laqadiru ari iyana innaka lamuridu wala yakunu ghairu ma turid. To daidai nan za ka tsaya, ba sai ka wuce gaba ba, ko da mutum yana da har da wannan abiyatu da ke ciki. To daidai nan ne ake tsayawa. Ga kuma sirrin hatimin nan shi kuma yanda ake rubuta shi, yanda ka gani ahmu saqaqun khala'un yasun, shine kewaye da hatimin. Sannan kuma sai gashi nan dai yanda dai aka ga hatimin dai 'yan uwa, wanda na san dai duk wanda ke akwai in sha Allahu dai ba daga baya ba zai iya fitar da wannan sirri ba tare da ya sha wahala ba. To in sha Allahu haka za a yi aiki da wannan sirri daga nan har tsawon illa ma sha Allahu, kana iya kai sati guda kana yi, amma Rubutun kenan a sha. Amma shi wannan lazumin na baitittukan, shi wannan daga nan har rayuwarka ta ƙare kana iya kullum ka biya shi sau 100. To in sha Allahu dukkanin abin ƙi ko abokin gaba sai Allah ya baka nasara da rinjaye a kansu. Eh, in sha Allahu, saboda 'yan uwa, yanayin rayuwa da ake ciki, to a daure a yi amfani da wannan sirri. Wanda duk ya yi amfani da shi na san in sha Allahu zai ji daɗin wannan sirri. Kuma na sani ko da yake dai wasu na ta ba da labari in sun gwada sun gani suna jin daɗi, gaskiya ne. Sannan kuma wanda bai fahimta ba to yana iya ƙara sauraron bayanin ya ji sosai yadda yake, ko ya tuntuɓe mu ta wannan lambar kamar haka, ga ta nan in sha Allahu. Ya 'yan uwa, muna ta ba da haƙuri akan masu tambayar malam. Wani lokaci malam bai ma lura da bai ba da amsa ba sai daga baya shi ke gani. Saboda kasanto cewa al'amura na yau da kullum sun yawa wanda kowa dai ya san halin rayuwa. Eh to in sha Allahu, amma dai muna ƙoƙari gaskiya cikin kaso 100 muna ƙoƙari muna samun 70 da wani abu, sauran 20 da wani abu shine wanda ba mu samun ida cikawa. Eh to amma dai muna ba 'yan uwa haƙuri saboda kowa dai ya sani a game kowa da wannan al'amari sai Allah. Amma dai iya bakin ƙoƙari namu mu muna yi. Ya 'yan uwa, wanda duk ya jarraba wannan sirri in sha Allahu zai ba da labari. Sannan muna muku kuma marhaban da asrarinmu na gaba masu fitowa. Eh, muna muku albishir da su nan ba da jimawa ba in sha Allahu. Wanda saboda yanayin mantuwa mun bar faɗin sunan cewa ga abin da za mu fitar da shi. Amma dai in sha Allahu akwai asararu nan gaba da muke ta ƙoƙarin mu fito da su. Saboda yanayin lokaci da yanayin halin jikuna muke taƙaita wannan bayani a nan. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun fito da wani sirrin domin 'yan uwa su saurara. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala hawla wala quwwata illa billah.